Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Batun kama matar gwamna Ganduje, Adam A. Zango da Ado Gwanja sun dawo Najeriya daga Nijar. A safiyar jiya kafafen yaɗa labarai suka karaɗe da batun kamu da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta'annati da dukiyar ƙasa ta EFCC ta yi ga uwar ɗakin gwamnan jihar Kano, wato Hafsat Ganduje. Sai dai labarin na cike da kwan gaba kwan baya, domin ku da zarar wani labari ya fito na batun kamun, wani akasinsa zai fito daga gwamnatin da ke cin karo da wannan. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya labarai suka bayyana da ke nuna babban ɗan gwamnan jihar, wato Abdulaziz Ganduje, ya kai koke ga hukumar EFCC kan ta binciki mahaifiyarsa kan zargin almundahana da tarawa kanta dukiya ba bisa ka'ida ba. Wanda dai shi ma aka musanta batun, inda aka bayyana a lokacin da ake wannan cece kuce ma ita tana ƙasar waje wajen murnar kammala karatun ɗanta Muhammad. Sai dai kwatsam a jiya sai aka ji cewa bayan kin amsa kiran da hukumar ta yi wa matar gwamnan, jami'an hukumar sun yi ram da ita, inda sai bayan wasu awanni tana amsa tambayoyi kafin mijinta gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je belinta. Wanda an ga hotunan suna saukowa daga jirgi a safiyar ranar Talata, inda matar gwamnan ke lallaɓe da fuska. Kafin zuwa wannan labari an ji cewa shi mai ƙarar, wato Abdulaziz Ganduje, tuni ya fice daga ƙasar. A cewar rahotannin, ya bayyana ba zai dawo ba har sai mahaifinsa ya sauka daga mulki. Sai dai kuma hadimin gwamnan jihar Kano Abubakar Ibrahim Aminu a wata wallafa dai a shafinsa ya musanta labarin, inda ya bayyana cewa wani taro gwamnan ya halatta a Abuja tare da matarsa kuma sun dawo lafiya. Labarin da ya firin jaye shine hukumar ta kama matar gwamnan, amma an sake ta bisa matakin beli domin kasancewar ba ta da kariya irin wacce gwamna da shugaban ƙasa ke da ita. Idan ta kama har shari'a za a iya yi da ita, in an kama ta da laifi kuma a yanke mata hukunci daidai da laifinta. Daga masana'antar Kannywood kuwa, masoyan Adam A. Zango da Ado Gwanja ne suka cika da murna bayan dawowarsu gida Najeriya daga ƙasar Nijar bayan iftila'in da ya faɗa musu na hatsari da suka yi. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, jaruman sun samu hatsarin ne yayin da motar da suke ciki ta yi awon gaba da wata mata da 'ya'yanta uku, kuma suka ce gagarin kuna. Duk da kasancewa Adam A. Zango ko Ado Gwanja ba ɗaya daga cikinsu ne ke jan motar ba, kuma an kama direban da ke tuƙin, amma an riƙe jaruman saboda maslaha ta tsaro. Kasancewar wasu daga matasan ƙasar sun fusata, musamman saboda labarin da aka yaɗa na cewa bayan kaɗe matar da 'ya'yanta, jaruman sun ƙarasa gurin wasan da suka zo ƙasar domin shi, kuma sun gudanar da wasan, wanda wasu ke ganin hakan tamkar biris ne da halin ko in kula da lamarin da ya faru. Ko da yake bayan nan Zango da Ado Gwanja sun fito sun yi bidiyo na ta'aziyya da jajantawa ahalin waɗanda suka rasu, sun kuma jajantawa al'ummar ƙasar. Hakan bai sa an daina maganganu marasa daɗi a shafukan sada zumunta kan ganin rashin kyautawar jaruman ba. A jiya dai shafukan sada zumunta musamman Instagram suka cika da hotunan jaruman ana taya su murnar dawowa da jajanta musu abin da ya faru. Da fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba.